Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Hello, assalamu alaikum everyone. Bayan Allah, ya gida, ya kowa da kowa, ya sanyi? Ni dai ina jin sanyi gaskiya. Ina son in yi magana akan wannan problem ɗin da ake fama da shi na irin yawan batsa-batsa a media, YouTube, on other social media platforms. Wato akwai abin da mutane ba su fahimta ba. Idan matsala ta taso ba kai ƙoƙarin sa mata birki ba, irin ka ɗauka ba problem ɗinka ba ne ko kuma irin bai zo kanka ba. Think about me zai zama in the nearest future. Problem ɗin nan, wato at first Bahaushe, Allah ya sani, Bahaushe Allah ya shi mutum ne mai sakayawa, kamil, irin akwai ɓoye magana, euphemism. Irin Bahaushe zai ce ma irin zan zagaya, zan je bayan gida, zan things like that. Anything that has to do with privacy na ɗan adam. Zaka ga Bahaushe find it difficult to identify such things. Da Bahaushe zai ce ma gaba irin al'aura, irin anything al'aura, duk abin da ke privacy na ɗan adam. All of a sudden yanzu an samu yara marasa kunya, zaka ga mace ta fito tana Hausa, wai tana batsa a YouTube, Instagram. Wai ita za ta koya muku sex. Wani ina ƙwaƙwalwar mai? At first akwai yarinyar da ta fara, sai ta bari almajiranta yanzu. Yarinyar ta fara ta zo arewa, irin tana influencing yara da kuɗi da menene kaza kaza kaza. Tana nuna ai dama ba a san ya ake kwanciyar aure ba. Wannan dabbanci ne in the first place. Ban waye koya ma sanda kake ka koyi shan nono? Waye koya maka ka san kana jin yunwa in kana yaro, tun kana ma jariri? Sai wani wata yarinya za ta tashi ce wai ita za ta koya ma sex, shekaran ka 45, 50. Wata yarinya shekara 20 da wani abu. Banda wawanci ma, yaran da suke cewa za su koya muku sex, ita most of them are foolish enough to be pregnanted by others illegally. Wai kuma su za su zo su koya muku kwanciyar aure? Saboda kawai ko kuma batsan kuke so, ka ji tsoron zuciyanka in ka ji irin content ɗin nan ma kake so, wallahi. A'a, irin ban, I don't know, ban san ko kana yi dan neman kuɗi, ko kina yi dan neman kuɗi, ko kina yi dan suna ko wani abu. I just want to tell you, ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da kai akai akwai accountability. Dole kai accounting for koma me ka zo kana yi. Wallahi dole sai ka lissafa, sai ka faɗa ma Allah. Batsan nan da kike a media, ba wanda kika fi rashin kunya, ba wanda ka fi sanin meye tsiraici, ba wanda ka fi sani. Kowa dan adam ne, everybody is an adult. Amma karewa ne, tsantseni ne irin da muka samu this ba don wani abu, wai saboda ba a kai stage, ba a san a kai stage din da za a fusata Ubangiji. Amma yanzu an kai yara marasa kunya, kawai yarinya ta fito tana faɗan abu gaya irin ita ga ta kai rashin kunya. Ba su suke ɓata mare ba, saboda yaran nan yawancin su, in kana neman ƙarshen gantalallu ka same su, ka sani masu abun nan a media, ƙarshen gantalallu. Duk ya macen da za ta kalle ka ta faɗi wani abu na tsiraici irin ido da ido ma media, ko kai da ita ne, wallahi ka ji tsoronta. Amma ku mutane ne da kuke supporting abin, abin ke ban mamaki. Mutane da kuke zuwa wai abin har abin ya baka sha'awa, wata yarinya na batsa a media, irin ta shegiya ce, ta za ta koya ma yadda za ka kwanta da matanka, ta za ta koya miki yadda za ta kwanta da mijinki. Kuma dukansu yan kan uba, dukansu ba wacce ta iya aure har yanzu, ba wacce ta iya zama da miji, ta zauna da miji har yanzu. Sai ganta falfaliliya a titi, yau suna nan, suna nan, gobe ga suna yau, gobe ya ta goma ta ɗauki cuta, wai wadda za ta baka maganin cuta, ita ma ta ɗauko cutar. Tabbatin da dabbobi ne, ba san me suke ba, har suna iya faɗa. Amma kuma wai ku da ke mutum in ban san ina tunanin mutane ke me ya abin sha'awa a ciki. If you want to learn like about sexual intercourse, akwai addini ya koyar. Idan baka sani ba, akwai inda addini ya koyar, akwai littattafan addini that they are specifically for that. Ko a haka ka je gurin malami mana. What me why do we take marriage is all about sex? Ai ba sex ba ne kawai aure. Ga auren nan sai mutuwa ake, amma kawai an ɗauki wai sex ne kawai aure. You don't even know the basic things da za ka yi a aure, za ka iya kashe aurenka. Addini baka sani ba, fiƙihun aure mutane ba su sani ba. Wace sakariyar yarinya da alwa tsarki bata iya ba, bata san rayuwa ba, ta kasa zama da mijin nata, ita za ta koya miki yadda za ki zauna da mijinki? Saboda tsabillar dabbanci hankalin ya lalace. Kawai yanzu kawai yarinya kowa YouTube batsa batsa, saboda ba a da rashin kunya, Bahaushe ya lalace. Duk da haka kowa zai ce ba problem ɗin shi ba ne, kar kai magana, mind your business, mahaukata ne, wancan yarinya kaza, ai mahaukaciya ce, ba ta da ta daɗe ta bata haukanta ba, ta daɗe ita ta haukanta can. Amma why would it be that mu za a mu zo muna lalata tarbiyyar ƴaƴanmu da sunan mu, wai da sunan mun waye, da sunan muna son mu koyi kwanciyar aure, da sunan muna son mu yi abin da ba Turawa ba ne mu. Iyayenmu sun san me sex education ne, kakannin kakanninmu sun san me sex education, a haka suka haife mu, mutuwa suka yi. I mean, you can do it in a formal way, ka je ka koyi ilimi, amma ba wai wanda yake dan saboda Nuna ma rashin kai. Yawancin yaran nan ma karuwai ne, irin suna son su nuna ma duniya they can do the worst.
Wannan bidiyon na yi shi ne domin in ci gindin uwar waɗanda suke mana shirme da wawanci a Instagram, suke nuna mana su ustazai ne. Su suna tare da Allah, mu ba ma tare da Allah. Mu ba ma tare da Allah, ku ne kuke tare da Allah. To ai idan kuna so ku burge ni, ko kuna so ku burge ni sosai, ku daina Instagram, ku koma masallaci ku je ku tare. Dan kutumar ubanku, Instagram masallaci ne? Kullum kuna gindin Instagram, kuna zuwa kuna kallon duwawun ƴaƴan mutane da nonuwan ƴaƴan mutane. Sai kun ga wani namiji ko wancan wani wani abu, ku je kuna zagi mutum, ai wani kaza bai da kutumar ubanku. Instagram wadan addinin musulunci ne? Eh, Instagram wadan bidala ne, haramun wadan haramun ne. Wawaye ko kaga mutum wai zai na zagi mutum wai kaza kaza. To kai uwarka uwarku kuke a cikin Instagram din? Ko Instagram addini ake koyarwa? Ku tafi masallaci mana. Malamai suna nan a masallaci suna kiran sallah, kaga mutum yana kan Instagram yana kallon nonuwa. Duk wani shafi da ake iskanci suna wajen, munafikan banza. To mu dai waƙa da muke muna yi ne dan nishadi. Kamar yadda za ga an nuna mutum a fim a ce wani ya fito a mazinaci ko a kwarto ko a barawo, kuma ba gaske ba ne ba, labari ne. To haka ma waƙa, wannan waƙa ne, labari ne. Dan kakari na ce tsuliya ko wani ka ɗauka na san me nake, ina sane. Dan batsa an yi batsa, ba wanda zai ce yana yin daidai, kuma kowa ya ta kansa. Dan gutsun uwar mutum, kowa ya yi ta kansa. A ranar tashar kiyama ba zan taimake ka ba, haka kai ma ba za ka taimake ni ba. To menene? Kowa ya harkarsa, yawwa, kowa ya harkarsa, yan iska kawai. Idan kuna so ku je ku gaya wa shugabanninmu gaskiya mana, shegu yan iska kawai. Eh, nan ake haɗa baki ana kashe shugabanninmu, malamanmu. Akwai wanda ɗan iska daga cikin ku da ya fito ya magana ya ce ai kaza kaza? Ba za ku iya ba, shegu yan iska kawai. A'a, duk inda ake iskanci kuna wajen, kuna uwar ku kuke a cikin Instagram ɗin? Instagram addini yake koyarwa? Instagram waje ne na iskanci? Ka taba ganin malam, wani babban malami ya je yana Instagram yana bata lokacin shi akan? Yana masallaci yana takara, yana karatu. A Instagram ba a koyar da ahalari a cikin Instagram. Ba Qur'ani ake koyarwa ba. Instagram waje ne na sa hotuna da bidiyo. To duk wanda ka gan shi a wurin ya je kallon duwawun mutane, ya je kallon nonuwa, shegu munafikai. Amma kun zo kuna iskanci kuna cewa wai mun yi batsa. To dama akwai wanda ya ce batsa mun yi ta. Yawwa. Mu ni da Allah na ne, kuma dan gutsun uwar mutum, mutum ba zai gane kowa ya cizo ba. Ma haɗu da kai ranar shashi alƙiyama. Kana ji kana ganin zan wuce fit dan kutumar uba shegu in bakku anan. Ni na yarda da kaina, na san tsakanina da Ubangiji. Yawwa, na san tsakanina da Allah subhanahu wataala. Kuma waƙa batsa yanzu muka fara yin waƙa batsa, ba za mu daina ba. Idan mutum ya isa ya zo ya hana mu. In kaga yan iska, kaga yan iska, kaga shegu munafukai, to ni ma daidai nake da ku, shegu yan iska. Ƴaƴan Allah ba ni kuna nan da mutum ya sai babba waya ya dan sa data ko sai ga ba aikin yi, talauci ya isa mutum, za ku zo kuna dawo mutane. Ku ji da kanku, ba ku da aikin yi ne, aiki nake ba ku. Ni dai ina da aikin yi na ba ku da comment da rubutu. Da Allah ku tayi, ku tayi, ku tayi da Allah, kun ji, ku tayi. Yawa, kuma waƙoƙin mu yanzu muka fara. Yawa, akwai waƙa a tuɓe wando tana nan zuwa, a tuɓe wando. Akwai waƙar kai, waƙoƙi ga sanan da yawa za su fito, ga sanan da yawa. Da ni ban damu da waƙa ba, duk wanda ya san dama ni dan waƙa nake da rawa. Na dawo kuma nace na koma comedy. To tunda na lura cewa ku ɗan iska munafikai ne, to ni ma daidai nake da ku, zan dawo waƙa. Daidai nake da ku. Wallahi cizo ne fa, cizo kai, cizo ne fa, cizo ne fa. Wai yo, wai wai, kai kai, uwar ku, kai, zan ci, kai kai kai.
Hello, assalamu alaikum everyone. Jama'a, ya gida, ya ƙoƙari, ya sani. Na yi magana jiya, ba zai jiya ko shekaran jiya, I don't know. Just of recent dai akan maganar masu batsa a Instagram, Twitter da, oh, sorry, YouTube da wani abu. Wallahi, ikon Allah, coincidentally ina sa bidiyon, daga baya na shiga Instagram, na shiga explore, sai na ga Cizo Germany yana ta zagi, complain, waye waye. Wallahi ban ma san ashe wata waƙa, waƙan batsa. Gaskiya gaskiya wata waƙa da in dai kana da hankali sai a kankare, in dai ka samu tarbiyya sai da akwai matsala. So irin mutane, ashe mutane na ta mai comment a comment section din shi cewa bai dace, bai dace ba. Sai na ga yana ta zagi. Along that sai na ga yana ta cewa duk masu wa'azi a Instagram munafukai ne, kaza kaza kaza. I don't know, ban san where, I don't know where he was heading to actually. Amma abin da zan ce mai shine, ni ba zan ma magana ba, zan ma wa'azi ba. Waƙa batsa ka ci gaba, kariya ne, Allah ya baka sa'a. Amma maganan ka ce wai Instagram ba gurin musulunci ba ne, ba gurin addini ba ne, wallahi baka san addini ba. Ba inda baka addini. Instagram ko a kaman waya ne, kowa na abu yana using ta inda ya ga dama. Abin da aka koya maka tarbiyyar gidanku zaka zo ka yi portraying. Wai maganan ka akwai shehunnai malamai Instagram, kawai kai ne dai baka da problem da su.
Akwai pages ɗin da addini, akwai pages ɗin da Alkur'ani kawai ake koyarwa. Wallahi ko mutane na karuwa. Ga pages na suna haɗa aure, auren sunna, kuma Instagram suke. Kawai dai kai baka da problem, ka ci gaba da abinka da kake. Amma ka zo ka ce wai Instagram ba gurin musulunci ba ne, gurin kallon tsiraici ne, ba san rayuwa ba kenan. Ko kuma ka ce waƙa duk waƙa ba duk waƙa shiririta ne, duka ba aikin halal. Kai ne baka sani ba da Allah, baka san addini ba. Mawaka har sura ga sura aka yi musu a Alkur'ani. Ba wai ina can ka gane ba ne, amma Allah a ƙarshen suran akwai darasin da ya koya mana. Akwai mutanen kirki a mawaka, akwai mutanen kirki a mawaka. Ga mawakan da suka yi waƙa mutanen da, ga su nan da yawa ma har yanzu. Mawakan da ba wasu wani waƙa shi in ka saurare ta ba ta fi zama daraji fiye da wasu malaman ma da suke zama a mambari yanzu ba. Mawaƙa, Allah ya gaya mana mawaƙa. Ka duba ƙarshen suratul Shu'ara, Allah ya ce mana: wa shu'ara yattabi'uhumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadi yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Sai Allah ya ce mana: illal ladhina amanu wa amilus salihat wa dhakaru Allah kathira wa intasaru min ba'di ma zulimu fasaya'lamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Akwai muta kai ne baka sani ba. Waƙa, maganar da kai ita ke defining waƙa, ko halas ce ko ba halas ba. Ni ba zan ce ma ka daina ba, ka ci gaba. Akwai pornstars da abin da ka ga dama ka yi. Amma dai ina son ka gane Allah da kace kana musalla, idan ka je ka mai sujjada an jima, manzo Allah ya ga mana: al-musalli yunaji rabbahu, kana ganawa da Ubangijinka ne. Kai assuming comment ɗin da mutane kake, kai assuming me comment ɗin da Ubangijinka zai akan waƙar da kai kayi waƙa, wato bidiyon waƙan ma tsiraici ake bayyana. Haba Cizo, wani irin suna kake nema? Wani irin girma ne baka ba? Ka zo kuma wai zaka zagi mutane dan ana nema a wa'azi. Kai, abin da nake so ka gane, wannan zaka bar mu kanka sai a jariya. Ko mutuwa kai aka ga sa waƙan ka, wallahi ba mai ma addu'a. Za a ce wani yayi tsiya sai da ya mutu. Ka imagine kanka in irin in ka kai irin 80s, ka kai shekara 80 ana zuwa ana play. Kuma wani abu da media shine wallahi abin da kai offline a bayan ido, sanda zaka zo ka goge a ficin ka yayi nisa, sanda zaka so baka tuban ma Allah, wani ba zai taɓa canzawa. Kana ganin kai Cizo Zamani, waye waye Cizo, akwai irin akwai za ka haifi 'ya'ya. Ka gane, ina son ka fahimci wani abu. Za ka haifi yara, akwai nan gaba, akwai tashi gaban Allah. Me za ka tashi ka ce ma Allah? Kai kanka ka ce ka san haramun ne, ka san ba daidai ba ne, amma wai za ka yi istighfari. Wannan ba raina Allah ba ne ma? Yau ko mahaifinka ne ko waye za ka zo ka ce za ka mai laifi, dan zan kai daɗe zan laifi, amma zan zo in tuba ma, ba rainin hankali ba ne? Saboda kawai sai mun tado da fushin Allah. Allah bai nuna mana fushin mu. Ni ba Cizo Zamani, I don't mean ka daina, ka daina, ka ci gaba da waƙa. Allah ya baka sa'a a gama lafiya, Allah ya sa ka gama lafiya, Allah ya sa ka kare. Amma dai ubangijin da kake cewa ku ƴan malamai ne, ka je in zaka mai sallah, ka ce kana sallah da daddare, kana tashi ka ja carbi, waye waye, ka dinka irin kana tuna ya zaka gamu da shi. Waye ce ma to ma yana ansa sallar da kake? Waye ce ma ka ce wani ansa sallah kaza kaza? Irin ka kyautata ma Allah zato, kai ma ka irin Allah nan, kai ma kai abin da zaka kyautata mai mana, sai ji daɗin yafe ma. Ma ka zo kana ganin kai kafa kowa rashin kunya ko menene ko menene, duk akwai ranar ƙin dillanci. Kuma wai a ran ai kuma wannan akwai wanda kai ne zaka gaya musu gaskiya. Haba Cizo, ni ina girmama ka, ka sani, amma gaskiya baba, you are very wrong this time. Dole kuma in gaya ma.
A yanzu za ku iya samun manhajar Tsakar Gida a dandalin Play Store. Shiga Play Store, shiga ɓangaren bincike, rubuta Tsakar Gida, sai ka antaya searching. Za ka ga tambarin Tsakar Gida, danna install domin sauke shi akan wayarka.